Buɗe mun kula.
An buɗe, ba na saiwa ba ne.
Ba za a saka ɗin ba.
Idan zaki ba mu abinci yau na antarar mu kike.
Dalar ba.
Kuma mun iya antarar.
Kin san wasu waye?
Na ruwana da ku zuwa ya kuɗin maza ku kuma.
Lallai wannan yarinya dole sai na kaɗai. Duk wanda za ki kira, kira.
Ƙara mata, ƙara mata. Amma banza. Allah.
Wancan karan an samu matsala, kuɗi ba zama complete ba. Wannan karan duk kayan da ka raba, duk area da ka shiga ka je ka kai kaya, ya kamata kuɗin su zama complete. Sai ka zama jan wuya sannan, don in ba ka ba za su ta cinye ma kuɗi. Kana ji na?
Ba matsala, boss.
Ka karɓi kuɗi, ka yi make sure cewa ka karɓi kuɗin nan daidai.
Yanzu muna gama zan je in haɗo kuɗaɗen. Insha Allah yanzu zan je in sassame su in karɓo kuɗaɗen, sai in zo mu yi lissafi.
An mare ki.
A wannan yarinyar. Hello? Ƙanwata.
Hello yaya.
Yayan ku ya ci uwarsa.
Ya akai?
Wannan wanda suke zuwa gona suna cin abinci ba sa biya, yayin ma sun ƙara zuwa har da guda ɗaya ya mare ni ya dake ni. Habbal ya min da kaya na.
Me? Gani nan, barin zo wajen.
Za ka san wa kamara.
Hadan ya kamare ki.
Kira shi. Ba wanda ya sani. Kai banza ne a kullum ba ku da aiki sai da
Zuba! Zuba!
Wa'innan wanda nake faɗa maka suna zuwa suna cin min abinci suna guduwa, to wa'innan su ne. Wannan da ka gan shi mai gashin nan na dada shi ne yayi ya mare ni.
Wace ce ta?
Ƙanwata ce fa.
Yunwa muke, duk inda muka samu wani na rantse da alkamari Sai mun tsaya mun ci.
Ya mun ci.
Kuma ba wani turki sai mun ba da.
Haka ce. Haka ce.
Ai ƙarya.
Allah Allah. Wallahi ƙarya ne wallahi.
Karamin shi. Daman na fi ta ƙarshe.
Gaya ma. Wannan ita ce shine abin da zan fara da kai na farko, wallahi na kulla ma, saboda nan wajen business ɗin kanwata ne. Amma daga yau, daga rana irin ta yau, wallahi wallahi mun kulla da kai Jarfa. Ka kiyaye ka ta ne.
Shi ƙaramin shege ne kai. Na tunanin da ka zo za ka yi wani abu. Na rantse da Allah da kai ka shigo ko mata. Kuma baka isa ka fita ba. Tun lokacin da na ƙara haɗuwa da kai, kai ko da ban haɗu da kai ba sai na bi ka har gida. Sai na ma illar da ba za a iya fidda kai daga gida lafiya ba. Kana nan. Kuma sai mun ƙara haɗuwa da kai.
Jarfa!
Tarago!
Jarfa!
Tarago!
Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Ita uwa ginshikin gida ce, ita uwa martabar gida ce, ita uwa masoyiyar uba ce. Rashin uwa gida ya lalace. Rashin uwa babbar masifa, ba uwa an canza siffa. Dama ce kina raye, na san bana hawaye. Ina ce kina raye, na san bana hawaye. Wayo da makina a raye, ta ya hawaye zai siyaye. Uwa uwa ce, uwa daban ce, mahaifiya ita ce nake zance. Rashin uwa ke canja lamarin rayuwa, rashin uwa ke ɓata lamarin rayuwa.
Kai ba ka taɓa canza ɗabi'a ka ba ko? To ta gaya min tun da na tafi ba ka taɓa leƙo su ba. To ka san ba za ka samu ba. Duk inda za ka samu na kake zuwa. In ka zo gidan sai ka ji labarin cewa na zo. Sai ka wanko ƙafafuwanka tsugu tsugu ka zo.
Na zo nan so ɗaya fa, yaya.
Ka ji tsoron Allah.
Eh, so ɗaya na zo, za ka ji abin da ya faru, yaya wanta ya zo. Wan nata ma kafin ya zauna ta ce ya mata mopping, ya lead down, ya kaza, ya kaza. To na ga gobe fa in bai zo ba ni za ta sa.
Kawai mai ɗaki na sharri, na san halinta. Shekara 35 kana zuwa da mutum dole ka san waye shi.
Da bakin ta ba ta ce baka zuwa.
Sannan kuma na zo nan lokacin cin abincin rana. Baiwa Allah nan shiga take ta fita. Ko loma ɗaya bata bani ba.
Dalla gafara, abincin me?
Dan uwanta ta kwashi kaji fa ta bawa. Ni ta bani hangai.
Amma na ba dan uwanta gida?
Ya?
Eh.
A, ai ni naka ne. Ni san me kai musu?
Shi ma nawa ne.
Shi ɗin?
Mutuncin aure. Akwai kai, akwai wanda ya isa ya sassa gaɗa ya ɗauka ya baka? To ka ji tsoron Allah, ka canja ɗabi'unka. Kuma gida da na baka na cika sa in haya, ni na san me yake hana in hayan su zama a gidan. Mutum ya biya kuɗin haya kwana ɗaya biyu, lalla a ramin 3,000, a ramin 5,000, ina za wace irin ɗabi'a ce wannan?
Kuma ranka daɗe, gaban ɗaki sai a ce yaro yi kashi a waje, sannan a share, wannan ya zo da yara, wannan ya zo tarkace, kuma mutum ya dinga kwanan waje.
Kai, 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 ban ɗakin nan kai ɓangaren ka daban,
Na'am. Haka ne.
ɓangaren ɗaya ɓangaren daban, wanda yake waje daban. Dan mai mutum za ka ci mai ya kashi a ƙasa? To in baka sani ba, ni ina tura ana misali, ina sanin me yake faruwa a gidan. Halinka ne ba za ka canja ba. To ka ji tsoron Allah. Abin duniya shirme ne. Ka ga wani abin da muke raina zumunci, to ko da rago kiyama sai an tambaye mu. Da haka ka shiga ta taimaka.
Kuma zan canja in Allah yadda. Wallahi tallahi daga yanzu nan ma na canja. In Allah yadda. Insha Allah. Kai haƙuri. Zan tafi. So nake in tafi.
To, dama akwai
Yawwa.
saƙon da nake so na hajjar ne ma, bari in miƙa mata.
Ban gane ba.
Eh.
Shikenan ta samu kuɗin ƙara bokayanta kuɗi. Mun shiga uku. Wallahi ta asirce shi. Da bandar ɗin ake ban guda shida. Yau kuma ko ɗaya ma ban gani ba. Oh, kana janar ya zama janar ɗin mata.
Me amfanin sana'a? Dole ka nemi kuɗi.
Hajiya, abin da ya kawo ni shine yarinyar nan Asma'u za ta tattara komatsanta za ta koma gidana. Domin ina da tunanin cewa su fara haɗuwa da Amir ɗana su kulla soyayya su zaman su sai auren zumunci. Hey, su shaƙu.
To ba za ta koma ba.
To,
Akan wani dalili? Ina zaune da raina da lafiyata kuma shikenan kawai sai Asma'u ta tafi gidanka ta zauna. To ni kuma in yi me?
kamar ya ke me za ki ɗaura mata aure ne ke?
Eh.
Ni ne fa ɗaura aurenta.
To ai sai ka bari sai ta yi auren.
Kamar ya ai ni zan ɗaura auren, ni kuma zan nema mata mijin, ai ba ke ba. Hey, yarinyar na.
Salisu, an fa daɗe ana ruwa, ƙasa na shanyewa. Wannan baƙin mulkin naka da kake yi ya ishe ni, babu inda ‘yata za ta, matsawar ina raye ba za ta je ko ina ba. Eh, ba inda za ta.
Kin gama takaba, an baki tumunin takaba. Wa alaikum salam.
Abba, ina yini?
Ina gajiya. Ki tattaro ina ki za ki koma gidana da zama.
Ai na gaya maka babu inda ‘yata za ta je, Asma'u babu inda za ki je.
Wai Hajiya in tambaye ki, akwai wani gadon ki da muka cinye miki kuma ka hana ki ba komai mun sallame ki ba?
Inda nake tana nan tare da ni. Kai gado ya dama.
Ni a kansa ma nake.
Ni wallahi rayuwar ‘yata nake so, lafiyar ‘yata da rayuwarta nake so.
Shi ne za ta yi rayuwai.
Babu inda Asma'u za ta je. Matsawar ina nan. Da raina da lafiyata, yarinya tana gabana ita ke nan Allah ibani, kawai kuma sai ka ce wani wata tafi gidanka saboda kana so ka haɗa ta aure da ɗanka, haka ake yi? Auren dole za ka yi mata?
Auren zumunci dai.
A auren dole dai. Sai ka bari sai sun daidaita kansu, sun ce tana son shi ba matsala, ba zan ƙi shi ba, ɗan uwanta ne.
Tana ma son shi
A sai ka bari sai ka ji daga bakinta.
ziga ta zaki.
To
Ina kuma gaya miki dole sai an yi haka wallahi.
ba kuma za ta je ba, babu inda za ta je.
Tam, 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 tam.
Yawwa, ai bawa da bakin sauyar siye ne da shi. Haka kawai?
Madarani kuma ina na wallahi ta ji.
To shikenan.
Dole to wallahi.
To shikenan.
Hey, ina da gaya miki wallahi ba ku isa ba.
To shikenan. Zan ji zan gani. In kai ka tsuguna ka haifan min yar irin wannan bakin iko da bakin mulki irin na dangin miji ba ma ya kai.
Eh.
Saboda ƙasa ta rufe min gidan miji.
A'a, to ni na kace shi ba kwanan sama ne kare.
To amma yanzu ai ni ma dai ma kake ka kashe ni ni.
A'a, dan me zan kashe ki? Amma an baki tumunin ka ba ya kamata ki fita.
Kai dukiya ta dama can ka je da dukiyarka, amma ni ba abin da ya dame ni, ba za kuma ka raba ni da ƴata ba. Wannan kenan, ba inda zaki. Ko da wasa kar in ji kar in gani, ba ke ba wani gidan shi, kuma wannan wata soyayya ɗansa ki Allah ya kawo miki wani. Kina kallo yanzu ma jibi irin rayuwar da ake, ina ga kuma kin koma hannunsu. A'a. Shikenan mutuwar miji ta zama tashin hankali. Tashi mu je ciki.
Asma'u, abin da isa na ce ki zo.
Kin fahimci ni, ba na son mahaifiyarki ta ji wannan magana da zan gaya miki. Kin ga mahaifiyarki nan aure za ta yi yanzu, kuma wanda ta aura zai zama za ki zama agola. Zai zo ya zauna a gidanku ba kuɗin haya, ba kuɗin abinci, duk a cinye miki dukiya. Daga ƙarshe ki zama agola. A ta gayyara ki ba kai da babu dalili. In ki koma gidana ki zauna, ni ne maɗaurin aurenki, ga ɗan uwanki nan, ku haɗa kai ki aure. Shi ba ruwansa da dukiyarki, ni ma ba ruwana da dukiyarki, amma da dukiyar babanki ta zama ta ƴan uwanku. Kin ga ba dan ba ke ba fa, dukiyar gaba ɗaya ka ta babanku karaka ta kaftawa ce. Amma saboda adalci irin na bakki ma da ranki, ki ci abinci ki ci inda ke so, amma kuma yanzu ki min iskanci, ni ke zumbura baki kenan.
Kai haƙuri baba.
To, da tsarin nawa kenan. Da abin da na zo da ya tashi a banza in yi haƙuri. Uwarki ta gama da ke. Yadda ta gama da ubanki haka ta gama da ke ke ma. Duk ta kai ki gun bokaya. To, to, na san hanyar da zan ɓullo muku da kake har ita ɗin. Ki tafi guri. Ni ke har Allah zan ɓallo gondan nan shimfiɗa miki.
Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar rashin uwa, rashin uwa ne.
Boka. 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 Boka.
Ai ina jin ki.
Yawwa to. Anan zan zauna ko?
Ina magana da aljanu ne, shi yasa ke gaban miki magana ba.
Kai boka, kai ne kullum cikin aiki. Kai sannu. Ai boka, na fara ganin biyan buƙata, nace bari dai in ka maka wa'annan kuɗaɗen.
Kuɗaɗen ne wannan?
Eh, kuɗaɗen ne wa'annan.
Yawwa.
Yawwa, 150,000.
Kin gama komai.
Yawwa.
Kin gama komai.
Boka, dama ina tafe da wani ƙarin bayani.
To.
Mai gidana ne nake so boka a ɗaure mishi a soro. Saboda ba na so ya dinga shiga cikin gidan nan ya dinga ganin azaban da zan dinga gana ma Asma'u. So nake a ɗaure mishi a soro, to ko dai ko a kofan gida. Akwai bishiya dama nan kofan gida.
Iya abin da kike so a yi maki kenan?
Gaskiya boka, so nake dama a ɗaure mishi kada ya dinga gifta ma, ballantana ga azaban da zan dinga ma yarinyar nan.
Ba kya so? A'a, a ɗaure shi a iya zauren ƙofar zauren ko kuma dai a ɗaure shi a ƙofar gida.
Ni kad dai kawai da ni dai kada ya dinga gifta ne ko a soro ko kuma a kofan gida, duk inda ka ɗaure mishi da kaɗai ne.
An gama.
To shikenan boka.
An gama.
Dan na fara ganin aiki fa yana yi.
Kai ku ban igiyan nan.
Wannan kuɗin ma surkina ne ya kawo shi. Wallahi tallahi.
Rike bin nan. Rike.
To boka.
Za su kawo ɗaya, ina zuwa. Kai! Na bayan gari. Kawo ɗayan nan. Ga ta nan. Kawo ta.
Kai boka da jama'anka.
Ha! Mu fa aiki in kika zo nan gun fa kamar yankan wuka haka yi.
Gaskiya.
Sunana mai kwaf ɗaya.
Ba shalele nan suru ta fara to duk masoya.
Kawo.
Masoya yanzu baka gani ba har korin wa'yansu ma nake yi.
Kika ce a ɗaure.
Eh, a ɗaure shi.
A ɗaure shi.
Gaskiya, saboda bana so dinga giftawa kar ma dai idan sa dai ni ya zo kan azaban da zan dinga gana ma Asma'u. Bana so ya dinga ganin shi a wajen, ya daɗe ma kafin ma dai ni ya shigo, don ba bacci zai kawo shi ba.
To shi ke da sanadiyyar ki fa, da sanin ki aka ɗaure ba ruwa na fa.
A'a ba a ɗaure shi boka, a ɗaure shi gamgam ma.
To shi ke.
A ɗaure shi. Ni da san samu ne ma ni ya kwana ma ni a wajen.
In kika ce a kai ma zan iya.
A'a ba zo tukunna, ai za mu zo lokacin.
To ai ke samu aikin mu, in kika ce a kai ma mu kaiwa za mu.
A'a gaskiya boka, ina ga aiki kai da yi. Ni shalele yanzu manema kan gaskiya masha Allah.
Leƙana.
Ah!
Kin gani?
Boka kaga nan eh.
Kin gashi? To magana ta ƙare. Kai. Koma. Kina gani? Kina gani?
Yauwa.
Kin gani?
Saboda yana yawan damuna ne to da maraice.
Me wannan? Ɗauri ne ko? Na tsumma.
Eh, yauwa eh.
To wannan ɗaurin in ba ki kika zo ki kwance shi ba, an ɗaure ki na har abada.
A'a to shikenan. To
Amma ba za a yi da shi ba, za a iya ajiye saboda wata ran zai baki tausayi ki ci a kwance.
To shi.
Eh, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yawwa.
To shikenan, godiya nake boka.
Yawwa, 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 Yawwa.
Godiya nake. To sai mun sake zuwa.
Zan wula Turken dabbobi.
To Eh,
Zan wula cikin aljanu. Kin san aljanu in na kamo waɗanda nake so in ɗaure a turke. Waɗanda ba na so kuma yan tafi da sai sake.
Oh, kana ɗaure su ashe boka. Kana ɗaure shi ma kai boka, kai da jama'a kan nan.
Kwarai kuwa.
Godiya nake boka, tashi lafiya.
Yawwa. Yawwa.
Godiya Yawwa, godiya nake.
Nagode. Nagode. Nagode.
Yawwa.
Yawwa, sauka lafiya.
To shikenan, godiya nake boka.
Nagode. Yawwa. Yawwa. Kakkara kakkara kyalita kyalita. Yawwa. Ta yi nisa? Allah mahaukaciya ce wannan. Yebo ɗan mun kuɗi irin wannan ki kamu. Damun akwai cinikin gona da muka yi.
Malam.
Zan ƙara siyan gona in aji.
Malam.
Ah, Alitin. Kuma sai ki zo lokacin da nake aiki? So kike a gane?
Sannu malam. Dama irin wa'ancan ne suke kama kuɗin kake ɗauka kake cutar su?
Ina ruwanki? Ina ruwanki? Kare in yau na shigo gidan nan kwance ɗaki ma ba yadda kike mu an ba kuɗin nan.
Malam, ni kake faɗawa haka?
To Alitinin man ga miki ba zan gawa. Kar ki ɗau kuɗin nan Alitinin. Kar ki ɗau kuɗin, kuɗin jini ne Alitinin, kar ki ɗau kuɗin nan. Alitinin. Kar ki ɗau Alitinin.
Zan ga baki kuma a ranar nan?
A ranar nan tana na iya mama ta aike ni.
Kin san ba na son kina wasu shiga rana.
Wallahi na san da kai ma ai ka sani mama ce ta aike ni. Wallahi na san da haka.
Wallahi tallahi.
Kana motsa zan fasa kanka.
Me ya muku?
Officer, arrest him.
Subhanallah, me faru, me faru?
Mama, sun kama shi.
Waye?
Saurayin nan nawa.
Saurayin ki ne mai zuwa gidan nan?
Shi
To wuce ɗaki ƙarƙashin gado ki je ki ɓuya. Garin yayi haka?
Wa aka kama?
Ko saurayin Shalelo aka kama.
Na ga taron 'yan sanda an yi haka da shi.
Har da hankwa bai ko?
Ya shafi nan gidan kenan.
Dan Allah malam da sai mana ƙofan gidan.
Idan kin isa shege nake, ke ki za ki je ki rufe gida, wala ba zan rufe ba.
Ke ba ki koma ciki ba ki koma ciki.
Za ki ga shiga, ni ba zan rufe ba.
Mama, mama shi yake bani
Sai ki kama kuɗin gidan. Ai subhanallah, wannan ai mu ma ai zama bai same mu ba.
Wallahi ko waje ba na sha'awar leka.
Dole malam, baka gani ba ne kawai duk na bi na faɗa.
Ayo, ai ke dama ai ke ce babban ma wanda za a kama.
Ba malam, me yasa kuma nuna zaka ce ka tunda dai malam na ga duk abin da ake ka gidan ba. Waye?
Waye ne? Waye?
Abba, Amir ne fa.
Wa kace?
Abba, Amir ne ɗanka.
To. Mun shiga uku wallahi tallahi. Yau na sifa da me kai kama.
Da kin ja mana bala'i wallahi. Duk na bi na zagonye, duk na bi na rame saboda wannan abu.
Shawar mu ta ja mana.
Eh malam, na ga malam tare da kai ake cin komai na gidan nan. Ba abun da aka ɗauka malam to ba a baka ba. Kuɗin ne na ga tare da kai ake rabawa.
Abba, Umma, lafiya nan kun kulle gida da ranar nan haka?
Wallahi yarinyar nan da take ta fama yi mata faɗa. Eh, gyara tarbiyya sai ta kwaso mana wani tarbiyya. Yanzu an ce an kama shi dan fashi ne.
Inna lillahi
Shi ne muke ta sa rai fa da mun ji abin da ba daidai ba mu koya.
To ko shi na ji anan layin ana magana cewa an kama wani gagarumin ɗan daba, wani ɗan fashi a nan aka ce an kama shi. A nan unguwar ma aka ce aka kama shi. An ce ya kashe mutum sun fi 115 haka aka faɗa.
Da ma ƙofar gidan nan naka.
So da wallahi za a lana a cewa daga kuma za a zo wai akwai wani gida a nan unguwar wai da yake kai ko kaya ko kuɗi can kwamin state CID. Wallahi an ce zai zo, za a zo a bo gida da ko kuɗi ne ko kaya aka ce wai yake kai.
Daman ni 5,000 kika ban kuma 5,000 kin karɓi 4,700.
Malam to sai malam na baya bayan na ma 5,000 to na baka 2,000 a ciki ba kuɗin da za ka malam ban baka kuɗi. Wallahi Allah malam babu. Naga naman nan ma na ga malam wasu ma ba kake yi.
Abba, kuna nufin kuɗin da yake kawowa ita ku yake kawo kuke Abba, ne yanzu abin da yake gani mafi alama fita a nan shine Da kai da Umar sauran yaran nan ku tattare naku naku ku bar gari.
ka haɗa ni? Amma wannan raye zan bar garin? Ai wallahi da su ni sai na ga karuwar daka. Sai an gama wasan ku tattara inda damun ku ji sani. Ni da bai san bai taba gaishe ni ba.
Umma, mu tattara mata ku bar garin.
Kaga ka tafi ka yale ta. Kai tafi ka yale kawai.
To shikenan, Allah ya kiyaye. Ne da abin da yake ciki akwai Abba, ka kira ni a waya san halin da kuke ciki.
Ni za ki ta gayyara. Ku ci kuɗin ɗan fashin kuma kina ji za a ban mu ne? Ni ban ci na ba.
Wani ƙarin
Allah ina gaya miki ko yanzu ke ni ba gaba ɗaya kin tafi da ni ba. Allah wa. Ya na kina ɓata rai ne kin wani shi. Ya aka yi ne ke ya ne?
Wani rayuwa sai a hankali, yanzu haka rayuwar mu za ta tafi. Ka je ka nemi abin yi, kaki.
Yanzu duk abin da nake bana ƙoƙari, lalle mutum ya tashi ya je da shan wahala.
Wahala ce?
Gaskiya ni ban saba irin wannan wahalar ba. Kawai ni abin da in saba shi ne in je gida in ɗan ɗan wato in tashi in wuce. In ba ni da kuɗi ɗan tsallaka wurin mutane, muna da mutane. In ma na mutane bai samu ba, ina da yara zan tura ɗan samu wasu abubuwa a hanya. Eh mana.
To amma ai na ji an ce ƙaninka yana da kuɗi. Me zai hana ka je gurin shi?
To ƙanina iya da kawai sai in je gunsa in ce ba ni kuɗi, ƙarya ne. In haka a girma ya faɗi.
Amma durƙusawa da ai ba gajiya ba ne.
Gaskiya ba zan je ba. Wannan shawara take ba mafita ba ce. Canza shawara. To shi kenan na ji. Yanzu ya za a yi?
Wajen me kenan?
Ke da kin sani kowane lokaci in na zo gun nan kina ɗan shiga gida ki ɗan samu mana ɗan watin nan.
Mu ma ba mu ci ba.
Ba ma haka da ke. Ke da kin san irin ƙaunar da nake miki. Ke sallar ki ne ma fa yasa ba in ke tsaya in kula wata mace ba. A tsarin rayuwata ba kula mace. Amma kin kai ni wurin malamai ni na sani ba yadda zan yi. Dole in ke bibiyar ki. Yanzu duk je ki ɗan ya ne.
Na ce maka babu.
Baby baby ɗan yi man dariya. Ɗan yi man dariya baby, ɗan yi man dariya. Ɗan shiga da Allah shiga.
Wa alaikum assalam. Allah taimaki mai gida. Allah ya ƙara lafiya. Eh wallahi mai gida an ɗan samu akasi ne, amma kayan sun kusa ƙarasowa insha Allah. Suna zuwa nan tun kayan kan Allah yadda. Ok, to ba damuwa. Na gode mai gida. Allah ya ƙara lafiya. Yau sai an jima. Wa alaikum assalam. Yau banya. Mu lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya lau.
Kwana biyu. Lafiya dai ko?
Ba lafiya. To, shiri ne so mu kawo ma game da Garba aboki. Kuma fa ƴaƴar nan ka gani ya ji ya samu ɗan wata tana sayar da abinci. Ya ci abinci har sau biyu har sau uku. Na ukun kuma gashi ya dake ta, ta kira ni kuma ya zo mun yi turna da shi. So dalilin da ya sa na ɗaga mai ƙafa ne wani tunani saboda mahaifiyar. So shi ne yasa na ce bari in zo in gaya ma, ya kamata ka ja mai bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne, ka gane? Sannan ni suka je da shi da wasu yaran suka je suka samu ƙanwata suka ci abincinta ba su biya ta kuɗi ba suka dake ta. Kuma na je a matsayina na abokinsa ya ɗaga mun ƙafa ba ni ma. So za a ɗauki mataki a kansa sai ne wannan tunani saboda mahaifiya kaga bai kamata a ce.
Kai ta ne mai kyau wannan. Ba damuwa. Insha Allah zan mata bayanin Allah da amma ai haƙuri. Ai bai kamata a ce an dukan kuta da shi ba kuna tare ko da yaushe. Zan mata bayanin Allah yadda.
Saboda mu ma ƴaƴan nan ne ka gane ɗan akuya ne mu.
To Allah ya kiyaye.
Gaya mai.
Allah tsare.
Yaro da kanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe beruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har Lallake min ƙeya akai.
Wayo!
Ita polybag ɗin ba ta yagewa?
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau, ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya umma mu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu inda yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin Mai Rumbu da ke Dawakin Dakata bayan gidan Mai Skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani Mai Fata Kwana Hudu, ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data. Ga data ku sauke apps ɗin muna da sauƙi. P1 data mai ƙarko ya samu da sauƙi. Ga ƙarko P1 data.
Assalamu alaikum, sweetie. Baby.
P1 data ga kyau kuma ga sauƙi.
San da zuwa.
Kin san tun daga ina nake sallama kuwa? Tun daga bakin gate nake sallama ba. Har na shigo na zo nan ina taimaki magana, me ke damun ki haka?
Wallahi kaga kuɗin nan ne na saka tun ɗazu nake ƙoƙarin sakawa. Na rasa ya zan yi in saka, gaba ɗaya ya ƙi zuwa.
Amma na baki kuɗi ko kika ce min zaki sa data. Da wani data kike amfani?
Ɗazu ne da na ce ka bani kuɗin nan zan sa data, na fita na je aka samu, ban sani ba kawai dai an samu kuma sun ce an saka.
Yanzu dai kin ga wannan ce matsalar kawai, bari in miki hotspot ki tura kuɗin
Da na kawo mai sauƙi wandata. Siyan nagari kamar kamai da kuɗin wandata.
Sun tafi.
Yanzu duk duniya da kika sani babu data mai inganci, data ta gari, datar da za ta biya miki bukatunki irin P1 data.
To yanzu ya za in fara amfani da ita?
A da kin shiga cikin wayarki, in kika je Play Store ɗinki, in kika danna kika yi searching ɗin P1 data, za su buɗo miki, za su turo miki, za ki ga application ɗinsu, kina sauke shi, in kika shiga kika siyi data babu charges, kuma ke da kanki za ki ga ingancin data su. Ga masu buƙatar sauke manhajar mu ta P1 data, ku shiga Play Store ko ku shiga App Store na wayoyinku domin sauke P1 data.
Da manhajar mu ta P1 Data za ku iya biyan cable subscription kamar GoTV, StarTime, DSTV da dai sauransu.
Da manhajar P1 data za ku iya biyan kuɗin wuta ko kuɗin registration.
P1 Data
za ku iya shiga don biyan buƙatunku. P1 data, ƙarshen aiki.
Yawwa, barkan ki dai.
Barka, ya gajiya.
Ya gida, ya hutu, ya jin daɗi, ya hada-hada. Yawwa, kin san abin da ya kawo ni kuwa?
A'a.
Wallahi na zo magana ne akan mai gida ne, kin gane ai. Mu mun bai shawara, mun bai shawara ya ki ɗauka. Kin san akwai wani ƙanin shi wanda dai yake ɗan gani ta gaban shi iya wuya dai, kin gane?
Sosai.
To so nake ki same shi a ɗan lallaɓa shi a ɗan samo mana wasu abubuwan. Kin ga dai yanda harkoki suka tsaya. Ko ban gaya miki ba muna fama fa.
Gaskiya ne wannan.
To iya wuya dai ki ɗan lallaɓa shi a samu dai abin da aka samu mu je dai a ɗan ci gaba dai da sabgogi ko yaya ne ko ya kika gani.
Kar ka damu, in dai wannan ne baka da wannan matsala.
Ok, to
Insha Allah zan yi magana za a duba ku.
Ok, to bari dai na ɗan duka, kin gane ai.
To shikenan. Bye bye.
Rashin uwa, rashin uwa ne.
Na shirya zan tafi, zan je na ganta.
To, ya yi kyau, kuma in ka je da Allah ka gaishe min shi, ce ina gaishe shi sosai da sosai. Kuma ka san maliman mutum ne mai kwaɗaitar da mu akan mu yi sadakatu jariya. To.
Idan ka je ka duba yiwuwar yi musu bohol, zai ji daɗi ƙwarai da gaske.
Insha Allahu za a yi hakan, don akwai wani kamfani da nake sawa suke irin waɗannan ayyukan. Insha Allahu zan sa su je su yi a can.
To yayi haka. Insha Allah.
Ka shigo?
Eh, na shirya ne.
Ka shirya kenan ko?
Eh. Ai na fi so na tafi da wuri saboda kin san yanayin hanyoyin namu ba wani ingantaccen tsaro ba ne da su. In dai kawo hanya fa sai an ga saukanka. Shi yasa na ce bari na sammako.
Ok, to shi kenan, Allah ya taimaka. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Na je a gaishe shi.
Amin.
Kaga kuma shi ma da liman zai ji daɗin wannan abin alkhairi da za a kai musu.
Sosai sosai.
Ko ba komai shi da abin da za a yi na rayuwa ai da ruwa ake yi.
Ƙwarai.
Allah ya sa, Allah ya ba da lada. Allah ya tsare.
Abin da ake ci. Tuwo na maina.
Malam, wallahi malam liman zai ji daɗin wannan abu.
A ƙwarai da gaske. Na yi duk abin da ya kamata domin in daɗa ƙulla alaƙa da ƴan uwana a zama me ake cewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Haka ne. Ladan zumunci kan an samu. Allah ya ba da lada, Allah ya sa a mizani.
Amin amin.
Fara ta cinye. Bana kuma tsutsa ta kama rake. Har yake haka Allah yayi. Haka Allah yayi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, baba.
Lafiya lau.
Lafiya.
Na laliya gari.
Lafiya kalau na baba ya Wallahi lafiya.
Ana nan lafiya lau. Ya jama'a.
Alhamdulillah baba. Nan jama'a.
Akwai labari tun da na ganka akwai labari.
Wallahi baba, gari ne ya lalace, ya wargaje, ya burkice. Gaba ɗaya gari ba sana'a ba aikin yi. Wallahi.
To wato gari ne ma daurin da yaman minti.
Kware kuwa.
Gaba kulli baya kulli.
Wannan wallahi.
Don Allah ya da Allah zai warware.
Kware kuwa. Wallahi ko da kari wahala ike mu.
To Allah ya warware.
Amin amin, shine ne ka shawara.
To.
Na ce bari in zo in same ka mai shawara ko Allah zai sa a dace. Eh, akan game da Alhaji. A yi wa Alhaji a taimaka, a yi wa Alhaji magana. Eh, i taimaka ya siya min ko a daidaita sahu ne in ke ajiye masa balas. Ba zan masa wasa ba, zan riƙe amana in Allah ya yarda. Eh.
To yanzu abin da za a yi. Kai za ka je da bakinka ka faɗa mar a daidaita sahun nan a siya ma shi.
Ni da kaina ko?
Eh, ka ce ni ne na turo ka.
To.
Insha Allahu in mun haɗu da shi ma zan gaya ma cewa ni ne na turo ka. Haji ko?
Naji.
In Allah ya da zai siya ma, in Allah ya da kuma a sa addu'a a dinga yi.
To baba, an gode. Eh, Allah ƙara lafiya.
Amin amin.
Allah ƙara rufa mana asiri.
Amin amin.
Allah saka da alkhairi.
Amin amin. Amma an daina dukan bajau yanzu.
A'a, karta. A'a, ai wannan tsohon yayi ne baba.
Sai dai ka ji wani riri.
Eh, da ne, da ne. Ai dama wancan ba Allah shine za mu irin jaye mu.
To.
Eh, na an tuba ai an ya Allah ya fi mana an tuba.
To shi kenan.
To ya anjima. An gode.
Yawwa sai anjima.
Allah ƙara arziki.
Amin amin.
Allah ƙara lafiya.
Kai, ka ji abin da wani kuma ya zo da shi. Muna ta zancen gona shi ya zo yana ta zancen ajiji ta sau. Da, Allah ya ikon su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Cikin ruwa baka san ana rana ba. Mai hannu duk dama. Daji ba a ma kyaure sai dai mahaukacin kafinta. Eh, ina wuni. An wuni lafiya. Ya gida. Mun same ku lafiya. Ya hajiya. Madalla. Ya kwa.
Sai dai ban gane fuskar ba da har yanzu.
Ba gane ni ba ahe. Allahu akbar. Ina lokacin da aka yi bikin nan kwanakin baya. Ai ni ne tauri.
Allah sarki.
Ni na hura ƙaho. Na soka allura a jikina.
Allah sarki.
Allah! Ba gane ba he.
Ka samu an ɗan kwana biyu ne.
Gore kuwa.
Kuma da ke ba haɗuwa ake ba abubuwa da yawa.
Gaskiya ne ko da yake ai kai ma kai tafiya. An da lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya.
Ya alhamdulillah.
Madalla. Wato dama abin da ke faruwa alhajin Allah Gari ne ici wuta, ibirkice, lalace, iwar gaje, ba sana'a, ba aikin yi.
To subhanallah.
Eh, to shi ne wata shawara. Na zo na samu baban muka tattauna akan shawarar da ne. Sai ya ce ba matsala ma in zo in same ka maka bayani. Eh, in Allah ya sa za a dace. Eh, magana ce akan a Daidaita Sahu.
To Allah ya sa a dace.
Na ce a taimaka a siya min a Daidaita Sahu zan ke yin balas ko purchase. Eh.
Amma daman kana da azai sauran ne?
Na taɓa yi a Lagos. Eh, amma an daɗe kwanaki can kwanakin baya na a Lagos. Eh, ƙwarai kuwa.
Allah sarki.
Eh, a Agege ba da Obalende Barrack da Ma 12 duk na yi a can. Eh, na ja a daidaita sau.
Ka san abu ne mai wuyar sha'ani.
Ƙwarai kuwa.
Ba damuwa. To insha Allah za a duba a ga me ya kamata a yi.
To Allah saka da alkhairi.
Eh, amin amin.
Allah ƙara arziki.
Amin.
Daji ba a maki da hidima hukuncin kafinta.
Godiya nake.
Alhajin Allah, Alhaji da hajiya. Dan Allah a ce ina gaida hajiya.
Za su ji insha Allah.
Na gode. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara arziki. Eh, sai an jima.
Kar ka damu, za a duba insha Allah. Ba da za mu abun insha Allah.
A gaida hajiya.
Ba da za mu abun nan.
Na gode. Ya wata.
Za a duba insha Allah.
To an gode.
Eh, ba damuwa.
Oh, oh, hey, hey, oh, oh. Rashin uwa, rashin uwa ne.
Na yi nan ku. Abinci nake so, abinci. Ba ni da kowa. Marainiya ce ni.
Wannan ƙasa ba imani.
Ita uwa masoyiyar uba ce, rashin uwa gida ya lalace. Rashin uwa babbar masifa, ba uwa an canza siffa. Dama ce kina raye, na san bana hawaye. Ina ce kina raye. Oh, oh, hey.
Directed by the talented new kid on the block, Sheikh Usman. Yaro da kanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe ruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har tallake min ƙeya akai.
Wayo!
Ita polybag ɗin ba ta yagewa?
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau, ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya mu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu inda yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin Mai Rumbu da ke Dawakin Dakata bayan gidan Mai Skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani Mai Fata Kwana Hudu, ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data, P1 data. Ga data ku sauke apps ɗin muna da sauƙi. P1 data mai ƙarko ya samu da sauƙi. Ga ƙarko P1 data.
Assalamu alaikum, sweetie. Baby.
P1 data ga kyau kuma ga sauƙi.
San da zuwa.
Kin san tun daga ina nake sallama kuwa? Tun daga bakin gate nake sallama fa. Har na shigo na zo nan ina taimaki magana, me yake damun ki haka?
Wallahi kaga kuɗin nan ne na saka tun ɗazu nake ƙoƙarin sakawa. Na rasa ya zan yi in saka, gaba ɗaya ya ƙi zuwa.
Amma na baki kuɗi ko kika ce min zaki sa data. Da wane data kike amfani?
Ɗazu ne da na ce ka bani kuɗin nan zan sa data, na fita na je aka samu, ban sani ba, kawai dai an samu kuma sun ce an saka.
Yanzu dai kin ga wannan ce matsalar kawai, bari in miki hotspot.
Tura kuɗin tukuna.
Na kawo mai sauƙi wandata. Siyan nagari kamar kama da kuɗin wandata. Wandata ga kyau kuma ga sauƙi.
Sun tafi.
Yanzu duk duniya da kika sani babu data mai inganci, data ta gari, datar da za ta biya miki bukatunki irin Pay One Data.
To yanzu ya za in fara amfani da ita?
A da kin shiga cikin wayarki, in kika je Play Store ɗinki, in kika danna kika yi searching ɗin Pay One Data, za su buɗo miki, za su turo miki, za ki ga application ɗinsu. Kina sauke shi, in kika shiga kika siyi data babu charges, kuma ke da kanki za ki ga ingancin data su. Ga masu buƙatar sauke manhajar mu ta Pay One Data, ku shiga Play Store ko ku shiga App Store na wayoyinku domin sauke Pay One Data.
Da manhajar mu ta Pay One Data za ku iya biyan cable subscription kamar GoTV, StarTime, DSTV da dai sauransu.
Da manhajar Pay One Data za ku iya biyan kuɗin wuta ko kuɗin registration.
Pay One Data
za ku iya shiga don biyan buƙatunku. Pay One Data, ƙarshen aiki.
Wanda ya yi rashin uwa ya rasa duniya, rashin uwa babu lafiya, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa. Rashin uwa na sanya damuwa, rashin uwa na saka ɗimuwa, rashin uwa na yanke nutsuwa, rashin uwa mai kau da shakuwa, rashin uwa zafin shi da yawa, rashin uwa bai misaltuwa. Wanda ya yi rashin uwa ya rasa duniya, rashin uwa babu lafiya, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa. Rashin uwa na sanya damuwa, rashin uwa na saka ɗimuwa, rashin uwa na yanke nutsuwa, rashin uwa mai kau da shakuwa, rashin uwa zafin shi da yawa, rashin uwa bai misaltuwa.